Alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam, sannan sannunmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon tamu. Yau insha Allahu za mu duba, za mu nuna yadda ake publishing application a Play Store. So da farko dai, idan kana da application ka yi design ɗin shi, kana so ka yi publishing ɗin shi a Play Store, abinda za ka yi shine za ka zo browser ɗinka, za ka yi searching Google Play Console. Za ku ga ga wani wannan nan, gashi nan wurin da aka ce Google Play Console sign up. To da farko idan baka yi register ba, shi za ka yi clicking. Idan ka yi clicking, za mu yi clicking ya kai mu. So amma kafin ya kai mu, idan baka haɗa application ɗin ba, akwai videos ɗinmu da muka yi a bayan applications da yawa, saboda haka je ka duba su. So kun ga gashi nan ya kawo mu, zaka wancan ad ɗin. So zaka taɓa wannan wanda aka sa Google Play Console ɗin nan. Idan ka taɓa shi, kun ga zan yi, sun bani option na browser, gashi nan na ɗauka. Saboda haka kun gani, so already saboda ina da account ɗin a wannan, na riga na yi register da su, kun ga sai suka ce "Go to Play Console." So amma idan baka yi ba, za su baka form ne da zaka cike sunanka da me da wacece. Idan ka je next, za su duk da zaka cike information ɗinka. Idan ka je wannan next, ina ga step uku ne. Next ɗin na biyu ɗin shine zaka biya kuɗi, zaka shi ma information ne. Na uku sai ka biya kuɗi. Duka dai ku dai yi haƙuri, ina ɗan tababa saboda na ɗan yi shekaru da buɗewa, amma dai insha Allahu zan duba muku. In kuna da buƙatar haka, kuna iya ku yi min comment, sai in duba, in yi research sosai, in tabbatar muku da wannan ɗin. Amma dai buɗe shi register $25 ne, saboda haka zaka duba ka yi browsing ka ga nawa dollar take. Saboda haka sai ka multiplying ɗin yanda dollar yake times 25. In ka tashi ka yi searching in black market, saboda banks ba su ɗauka a normal rate, suna kuma ba su ɗauka a black market, saboda haka suna ɗauka intermediate. So in kai searching a black market, kin ga ka at least ka ƙiyasta nawa zaka iya kashewa. In bai kai ba ma, ka ga dai ka riƙe ɗan canjin ka. So daga nan zan sa misali, a ƙaddara ka riga ka yi register, ka biya kuɗin, ka yi komi, to sai ka zo nan, sai ka je Google Play Console ɗin. So amma kafin ka yi application, bayan ka yi application ɗinka, kafin ka zo ka sanya, kana da buƙatar abubuwa guda huɗu. Na ɗaya shine kana da buƙatar app icon ɗin da zaka ɗora masu. Shi app icon ɗin zai kama 512 by 512 pixels. Na biyu kuma kana da buƙatan wani hoto shi ma mai tsawo wanda yake 1024 by 500. Sai kuma na uku, abin da kake buƙata shine screenshot ɗin shi application ɗin naka. Ka yi installing ɗin shi, ka yi screenshot ɗin shi, ka yi ɗan design ɗin shi. Zan nuna muku in na sanya yanda zai yi. Sai abu na huɗu shine description ɗin application ɗinka. So duk idan ka haɗa wannan, insha Allahu babu wani wannan mishkila. Dama dai ka riga ka haɗa application ɗinka. Sannan abun da za ka yi downloading bayan ka haɗa application ɗin ba APK ba, za ka yi downloading ɗin AAB, shine wanda za ka sa a Play Store. APK kuma za ka yi downloading ɗin shi saboda kana so ka installing ɗin shi a wayarka don ka yi screenshot ɗin. So daga nan kun ga gani nan a cikin Google Play Console ɗin, saboda haka zan sa create app. Bari in ƙara latsawa, na ga bai tafi ba. Yawwa, so daga nan kun ga zan sa sunan application ɗina. VPN ce nake so in yi wannan in sanya, saboda haka zan sa Matterpop VPN, ga ta nan wurin. Saboda haka idan na zo nan, zan bar language ɗin a yanda yake a United States. Nan sai aka tambaye ni application ne ko game. Kun ga application ne, gashi nan na yi clicking, sai aka ce "You can edit this", me a ce kaza kaza, free ne ko paid? So ni dai for now free ne. Next in na tashi ina wannan, ina so in maida shi paid, zan sanya. Gashi nan an ce ka yi confirming, nan ma zan yi confirming. Daga nan sai in sa create app. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na create app, saboda haka zai ɗauke ni ya kai ni dashboard ɗin inda zan ciccike duk muhimman abubuwa da zan tura. To kuma ga ni a dashboard ɗin application ɗin yanzu da na creating. So saboda haka idan na tashi zan tafi ga duk wani information ɗin nan. Gashi nan an ce "Start testing now", ba shi zan yi ba. Gashi nan an ce "Set up your app", shine aka ce "Provide information about your app and set up your store listing". Saboda haka shi zan yi, zan latsa shi. Kun ga ba testing zan yi ba, ba kuma wannan tsamu ga test your app with larger group, ba shi zan ba. Saboda haka nan wa'annan abubuwan su zan ga su nan wurin, wa'annan da aka yi listing ɗin nan su ne zan ciki.
Saboda haka zan sa privacy policy. Yauwa, na manta, idan kai wannan ɗin application ɗin naku, kuna da buƙatar privacy policy link. Kamar idan App Creator 24 ka yi shi, suna baka privacy policy. Shi ma a wannan App Gaisa idan ka yi shi, shi ma akwai privacy policy, amma ba kowane application ba. Kamar dai yanzu ga wannan da na yi, ga link ɗin nan na privacy policy. Ga wannan na Matterpop ɗin. Idan ka shiga cikin wannan application ɗin ka duba menu, za ka ga link ɗin. Saboda haka zan koma. To tunda sai ya sake loading, bari ina da buƙatar dai in kwafo su gaba ɗaya saboda ban son in ta koma yana sake man ya okay, na kwafi wannan, ba shi zan kwafa ba, zan kwafi wannan shi ma. Na biyu a clipboard ɗina zan kwafi wannan description ɗin saboda ban da buƙatar in ta koma shi kuma yana ta koma min baya, yana maida min aiki baya. Saboda haka zan kwafe su duka. In na tashi sai in nemo su a clipboard ɗina. Wannan shine information ɗin da description ɗin da nake ce muku sai kun nema, saboda dole ku zanna ku yi tunanin me ya kamata ku rubuta. To kun ga gashi nan na kwafe shi shi ma. Saboda haka za mu koma can ya gama loading ɗin shi sai a sassanya shi, saboda idan ya loading ɗin wani sa'i yana komawa baya. So kun ga ba za mu yi ta aikin baban giwa ba kenan. Yawwa, so gashi nan privacy policy link. Saboda haka zan yi clicking ɗin shi sai in je clipboard ɗina. Gashi nan na latsa sai in nemo shi. Gashi nan the first one da na yi wannan, da na yi clicking, gashi nan na sanya. To tunda na sanya zan yi saving. Kun ga na yi saving. Tunda na yi saving sai in latsa wannan dashboard ɗin. Ga nan an mashi arrow ya koma baya. So kamar yadda kuke gani, zan ƙara wuce wancan test your app ɗin, zan sa set up your app. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an ce man 1 of 10. Saboda haka ga yana an cancel man wannan. So yanzu zan sa app access. Shine aka ce man irin shi app access ɗin, bi ma'ana kenan ko ina mutum in yayi installing application ɗin zai iya zuwa, ko an rihe mashi wani wuri da password ko wani abu. Saboda haka zan sa all functionality is available without special access. Gashi nan shi ma na yi saving. Zan jawo shi baya sai in ƙara latsa dashboard ɗin sai in koma. So kamar yadda kuke gani, zan ƙara wuce nan wurin sai in je set up your app ɗin nan. Kun ga shi ma na biyu an cancel man shi, sai in je ads. Aka ce ma app ɗina yana da ads. Of course yana da ads, ai saboda ads ɗin ma na yi application ɗin. Yawwa, kun ga yayi saving, ga nan yayi ticking. Saboda haka na latsa dashboard ɗin na koma. Kun ga shi ma an man cancelling ɗin shi ads. So saboda haka content rating. Shi content rating, za ku ga applications ana rating ɗin su. So saboda haka wannan shine content. Za a yi maka tambayoyi saboda a san application ɗin daga shekara nawa ya kamata a tura ma wasi. Kun ga an ce in sa email address ɗina, zan sanya shi. An ce in yi selecting category. Kun ga ba game ba ne ba, ba social and communication ba ne ba. Saboda haka zan sa wannan other type ɗin. All other type. So daga nan sai aka sa, aka yi tambaye ni download, menene downloaded app wace ce. Aka ce does the app contain any rating relevant content, example sex, waye wace ce. Zan ce no saboda ba yi containing ba. Ya aka ce user content, does the app negatively allow users to interact with exchange? Shi ma babu ruwana, ban ce su exchange ba. Aka ce online content shine the feature or promote content is not part of the initial app downloaded but can be accessed from the app. Gashi nan. Sai aka ce man promotion or sale kenan akwai age restriction, na ce no. Sai aka ce ma wannan menene miscellaneous ɗin nan, shine aka ce does your app share the users content, kenan yana ɗaukar information ɗin wani ko bayanin wani yana ba ma wani, na ce no. Sai aka ce does your app allow users to purchase digital goods? Kun ga babu abin da za su siya for now tunda free ne. Sai aka ce is the app a web browser or search engine? Ba shi ba ne ba, inda ake browsing kamar su Chrome ba shi ba ne. Sai aka ce is your app primarily a news or educational? Gashi nan na ce no. Saboda haka zan sa save. Kuma ga nan an ce mai an yi saving. To tunda an yi saving sai in sa next. To kun ga gashi nan. Saboda haka gashi nan an ce man all ages za su iya rating. Gasu nan, ga menene wace ce Brazil da waye da wace ce. Kun gani dai in kuka karanta. Saboda haka zan sa submit. Ga information ɗin nan kuna gani duk gashi nan.
Saboda haka zan sa submit. So na yi submitting, sai aka ce mai in yi questionnaire. Okay, start a new questionnaire. To waccan akwai wannan ɗin questions na ansa, su ne questionnaire da na yi. Saboda haka zan ƙara latsa dashboard ɗin in koma. So tunda na latsa dashboard ɗin in koma, kun ga na huɗu shi ma an yi cancelling ɗin shi. Sai target audience. Eh, daga shekara nawa kake da buƙatar su yi amfani da application ɗinka? So kun gani, wannan application ɗina kawai zan sa 16 and above shine kawai. Gashi nan an ce privacy require summary, wacece wacece, ga nan ka karanta turancin, sai ka sa next. Sai aka ce, "Could your store listing on menene appeal to children?" Zan ce no. Saboda ba appeal to children bane ba, ba matsala bane ba dan yara sun taɓa shaka da sauransu. Gashi nan an ce wannan menene, "Your app is not enrolled." Saboda idan appeal to children ne, sai dole sai iyaye za su yi downloading ɗin shi ko kuma za a wannan ɗin. Saboda haka zan ƙara komawa baya. Kun ga na gama, na sa, ban sa app detail ba, ban sa ads ba, waye da wacece. Gashi nan dai an yi, sai in sa back. So tunda na sa back, zan ƙara komawa. Idan na ƙara komawa, sai a je news app. Za a tambaye ni app ɗina na news ne, ai ba na news bane ba, na sa no kawai. Yawwa, to zan ƙara sa wannan latsa dashboard ɗin in koma dashboard ɗin dai in ci gaba da iya cike sauran. To daga nan zan ƙara komawa set up your app ɗin nan, sai in je COVID-19. Kun ga aka ce menene wace ce COVID-19 contact tracing and menene wace ce, shine aka ce. Kun ga app ɗina ba na bai wani ba da bayani kan COVID-19, coronavirus kenan. Yawwa, so zan ƙara komawa, sai in ƙara latsa dashboard ɗin. Gashi nan, sai in ƙara scrolling. Kun ga dai muna ta cikiya, za a je data safety. Watakan irin information ɗin da kake ansa a application ɗinka. Misali, yan application ɗin sai an yi rijista da waye da wace ce. Gashi nan an ce ma overview, an yi waye, an yi wace ce. Ka karanta turancin ka gane me suke nufi. Daga nan, saboda ya sunan su, Google ba su da wasa, sai aka ce data collection. Shine aka ce man, "Does your app collect or share any waye wace ce?" Baya collecting. Shine aka ce man, "Is your app currently certified and authorized in lab according to the waye wace ce wace ce wace ce?" To wannan security assessment framework zan sa no. To kun gani duk na yi, saboda haka zan sa save. So kun ga tunda na sa, zan ƙara sa dashboard in koma. So daga nan zan tafi. Kun ga na cike 8 cikin 10 kenan. Saboda haka saura wa'annan biyu. Shine aka ce manage how your app is organized and presented. Sai aka ce select app category da waye. Ga nan zan je in yi selecting. Gashi nan application ne category ɗin. So zan sa productivity ɗin nan, ko kuma bari in sa tools. Shine aka ce in sa tag. Saboda haka zan latsa, bari in latsa manage tags ɗin nan. So kamar da yadda kuke gani, har yanzu bai kawo ni ba. So in ya ɓata min lokaci ina wuce, amma tags ɗin suna da muhimmanci. Yawwa, ga su nan. Saboda haka zan sa in yi filter. Zan sa VPN, bari mu ga. Ga nan an ce man no result. Saboda haka bari in latsa wannan activity and tracker ɗin nan, saboda shi ma it is related to ga, ina ga shi kenan ƙila, amma dai bari mu ƙara gani. Ga tools, ga shi nan na sa. Na latsa su. Ban latsa tools ba. Za dai ka duba ka ga tags ɗin da suke related to wannan ɗinka, application ɗinka, sai ka sanya.
So yanzu dai kan mu ɓata lokaci, kawai bari in sa apply mu wuce, tunda na yi selecting guda biyu. Amma ka yi selecting as many as you can, saboda wurin in an yi searching kai ma application ɗinka ya fito a ta downloading. So nan zan sa email address ɗina, saboda haka zan sa shi again. Phone number ban da buƙata. Email address ɗin ma abin da ya sa na sa shi saboda wannan star ɗin da ke sama. Phone number ban da buƙata. In ka sa su, su ne za su fito a wannan ɗin. So nan za ka sa link ɗin website ɗinka. Ya kamata a ce na sa na portfolio ɗina, amma dai tunda ban riga na ɗauko shi ba, kawai bari in sa don ban son komawa. Bari in sa na Matic ɗina. Gashi na external market da waye da wacece. Wato kan za ka yi allowing advertisement, ka bar shi haka yanda aka yi ticking ɗin shi, ga yanayin ana submitting. So kun gani, saboda haka zan jawo tunda yayi saving, sai in koma sai in sa wannan ɗin. Zan koma dashboard again. Shi wannan bai bani dashboard ba a can ciki, saboda haka kun ga sai da na fita na koma cikin menu. So daga nan zan yi wannan, zan ƙara tafiya sai in sa set up your store listing. Gashi nan zan sa details, app details, ga sunan application ɗin da na sanya nan, ga short listing, zan sa Matop of VPN waye wace ce. Bari in yawa, ga full description. To daga full description zan ɗauko wancan, bari in sanya. Gashi nan na sanya, na yi paste. So inda na yi paste, bari in jawo sai in ɗauki short description ɗin, yana daga sama. Yawwa, gashi nan. A'a, na tafi kuma shi. So kamar yadda kuke gani, tunda na riga na sa Matopop ɗin, ba zan yi copying ɗin shi. So sai in koma short description ɗin in yi pasting ɗin sauran. Na riga na sa na farkon ko zan sa paste. So ga yana. Saboda haka za mu koma mu wuce shi, mun gama, sai mu sa graphics. Wannan app icon ne da na ce ku uploading 512, kamar yadda kuke gani, by 512. Saboda haka zan sa upload, sai ya kai ni cikin wayata. Upload, tunda bai latsa ba, bari mu sake latsawa. Gashi nan files, images, Pixel Lab, a nan na design ɗin shi. Saboda haka zan je, gashi nan 512 by 512. Idan ba haka yake ba zai yi uploading ba in har ba size ɗin ka sa ba. 512 by 512. Bari mu je kafin ya gama loading mu uploading wannan 1024 by 500 ɗin nan. Gashi nan zan sa files, ga nan wurin. Kamar yadda kuke gani wannan saboda shine, gashi nan kun gani ya hau daidai daidai. Shi ma wannan zai gama yayi insha Allah. Kun ga gashi nan shi ma ya hau. Idan ba size ɗin ba ne ba zai ba. So wannan YouTube link ne idan ka yi ma wannan application ɗinka video. So ni na yi, na ɗauko link ɗin, gashi nan na sanya. So daga nan zan zo sai in sa screenshot. Screenshot ɗin su ma a Pixel Lab ne design ɗin su. Na samo frame ɗin waya, sai na sa screenshot ɗin a ciki ya ɗagwas ɗagwas dai, za ku gan shi. So kun gan su, ga su nan wurin. Saboda haka zan fara sa na farko, ga yana. Zan ƙara sa upload.
Gashi nan na ɗauka. So zan ƙara uploading wani kafin ya gama uploading ɗin, ya gama loading kai. Ga na uku nan na ɗauka, zan ɗauko na huɗu da na biyar insha Allah. Idan kama a system ne kake, kana iya kai marking ɗinsu gaba ɗaya sai ka sa su. Ga na huɗu. Haka ma na biyar gashi na ɗauko. So yanzu nan za su gama loading, kun ga duk na gama sassa su.
Zan ƙyale wa'innan, ba sai na sa su ba, na tablet ne. Zan sa save. Ga yana yana submitting. So kamar da kuke gani, gashi nan na gama saving, saboda haka zan fita. Sai in koma dashboard. Zan je release your app. Ba shi release your app wannan. Ba start testing your app, release your app, test your app, ba shi ba. Ga nan publish your app on Play Store. Saboda haka zan yi selecting countries ɗin da nake so su using da application ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan sa countries, zan sa add countries, ga nan ƙasa. Saboda kowace ƙasa nake so ta yi amfani da app ɗina, saboda haka zan latsa wannan na sama. Kun ga komi ya shiga daga kowace ƙasa, 176 countries. Saboda haka zan sa add countries origin. Aka ce your app will be available on Google Play to users from 176 new countries origin. Gashi nan. Kun ga sun ƙaru, saboda haka zan latsa wannan create new release ɗin nan, sai in ɗauko application ɗina. So gashi nan, saboda haka zan yi ƙasa, ga yana an ce releases signed by Google, ga nan. Saboda haka nan app bundle ɗin, wannan AAB ɗin da na yi downloading shi zan sa, zan taɓa upload ɗin nan, sai kai ni a wayata. Gashi nan zan je in gano inda na ajiye shi, na shiga downloads. Kun ga wannan APK ne, shine mai wannan kalar application ɗin, ga AAB ɗin nan. So gashi nan sai ya gama loading gaba ɗaya sannan. Kun ga app sign menene key, ga nan an yi generating ɗin sign key ɗin. Da ya gama zai daina loading, sannan nan sunan application ɗin zai fito. Za mu ƙara jira, mu ƙara haƙuri har ya gama loading, ya gama hawa. Saboda kun ga application ɗin yana da ɗan nauyi, ya kai kusan almost 30 MB. Haka dai za mu ci gaba da haƙuri har sai ya yi loading, ya gama loading. So kamar yadda kuke gani, gashi nan app uploaded, one app bundle uploaded. Saboda haka zan abin in. Ga kuma sunan nan, sunan release name ɗin ya shiga. Saboda haka nan zan je in editing ɗin shi na inda aka sa copy the previous menene release waye wace ce. To ƙasa in kana da wani abu da za ka yi bayani cewa application ɗinka, irin new features ɗin nan ko kuma update da kake da shi. Saboda haka zan sa kawai Matopop VPN new app. Kun ga na gama, sai in yi saving. So gashi nan na yi saving. Saboda haka nan an ce ma in yi wannan releasing, reviewing. Zan sanya idan akwai abin da ban sanya ba za su bani, in so sai in koma in sanya shi. Za su nuna min ga abin da ban sa ba. So kun gani an ce gashi nan an ce man two warnings. Saboda haka zan latsa in gani, sai aka ce there is no menene the up Deobfuscation file associated with the app bundle if you use obfuscated code. Ga nan wannan ban da buƙatar updating ɗin shi. Aka ce menene wace ce uploading a dedicated file will make crashes and waye wace ce. Aka ce this app bundle contain native code, shi ma ban da matsala da shi. So kun gani duka kenan da na yi komi, ga app bundle ɗina, ga release, ga shi API level ɗin 21 plus, ga target SDK 32, waye wace ce, duk gashi nan, ga release features nan, ga note nan na rubuta wanda na sa matter of new app. Saboda haka zan sa start roll out. Saboda haka zan yi bismillah in sa roll out. So insha Allahu za su yi reviewing ɗin shi wata sa'i. Ga yana still an ce errors and warning. To za su yi reviewing ɗin shi wata sa'i, zai iya wannan zai iya ɗaukan 24 hours, wata sa'i zai iya ɗaukan kwana 2, wata sa'i zai iya ɗaukan ma before that 24 hours ɗin za su yi releasing ɗin shi. So yanzu kun ga na yi submitting ɗin shi for review. Ga yana an ce yi tracking summary, gashi na active, waye wace ce da sauransu. Saboda haka yanzu zan jira har sai sun yi approving ɗin shi. Idan sun yi approving ɗin shi zan gan shi a Play Store insha Allah. To na gode ƙwarai, nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Amma dai kar ku manta, in har kun wannan bidiyon ta muku daɗi, ku yi liking bidiyon nan, sannan ku yi comment, sannan ku yi sharing ga mutane su ma don su amfana. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Idan kuma ba kai baƙo ne a cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka yi subscribing don ka samu videos irin ire-iren wa'annan wa'anda za mu yi uploading nan gaba insha Allah. Na gode ƙwarai, sai anjima.